Wanda ya zagi manzon Allah, mai hukunci sa addinin musulunci? Kisa. In ya tuba za a ƙyale shi? Ko ya tuba, ina tuba za ta amfane shi? A lahira. A nan duniya fa? Sai wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shari'a musulunci ta yi aiki a kan shi. Kai kuma dan kai ne munafikin Allah ta'ala. To ni abun ban gane ba, ni da ina ganin kaman da 'yan siyasa siyasa a ciki. A ina siyasa take? Bai zagi manzon Allah ba ne? A ina siyasa take? Hukuncin da aka yi masa ba shine hukuncin Allah da manzo ba? To a ina take? Da kai ne kungume mai munafiki, ina take? Yau ga asirin Shi'a ya bayyana. Da sun ki su ce nasu ne, amma yanzu da aka zo magana rataya sun fito fili sun nuna nasu ne, ko ba su fito fili sun nuna nasu ba ne? Allah ka ƙara tona musu asiri. Mu ko yanzu buƙata ta biya. Ko ma me ya biyo daga baya, duniya dai ta gane mai zagin manzon Allah hukuncin sa rataya. Sai Allah yake tambaya, kamin ya tambaya sai ce to amma abun mamaki, wa in yakul lahumul haq, in suke da gaskiya hukuncin Allah yayi daidai da san ransu, ya tu ilaihi mus'inina, su za su fara zuwa kan hukuncin suna cewa a buɗe littafi a karanta. Yanzu kuma da ya fada kansu kuma ana kauce-kauce. Ga tambaya daga Allah, a fi qulubihim maradun, ciwon munafurci ya kama zuciyarsu ne? Amir tabu, ko ciwon shakka, ciwon kokonto ya kama zuciyarsu? Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna ganin Allah da manzon Allah za su zalunce su, suna jin tsoro? Shin kuna ganin a hukuncin Allah akwai zalunci ne? A hukuncin manzon Allah akwai zalunci ne? Allah ya ce bal babu zalunci a hukuncin Allah, ba zalunci a hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya jawo suke surutu? Ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Wannan ciwo ka laluba zuciyarka, tabbatar da baka da ciwon kokonto akan hukuncin Allah, baka da kokonto akan manhajin Ahlus sunna, baka da kokonto akan aqidar Ahlus sunna. Da ka samu kokonto, kansa ta kama zuciyarka, mazo ka zo wajen Qur'ani ya nema maka magani. Ciwo na biyu, ciwo munafurci. Qur'ani ya ce fi qulubihim
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wannan ciwo ne na biyu da yake kama zuciya, zuciya ta zama alƙalbul marid, shine ciwon munafurci.
Na'am.
Allah ka tsare mu daga ciwon munafurci. Allah madaukin sarki ya ce fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai ciwo, inji Allah, akwai kansa da ta kama zuciyarsu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwon, ya ƙara musu bala'i. Ta wace hanya Allah ya ƙara musu bala'i? A zuciyarsu akwai ciwon munafurci da ba sa son ci gaban addini, ba sa son ci gaban sunna. Daga sanda ka kira kanka Ahlus sunna, sai sunna ta samu nasara, sunna ta samu ci gaba, sai ka ji haushi a ranka, dan ba ta hanyar ka aka samu ba. Me damuwarka, ta hanyar ka aka samu ko ba ta hanyar ka aka samu ba, inda sunna ta ci gaba? Menene damuwarka? Me matsalarka? In dai damuwarka sunna, a hannunka Allah ya sa nasarar, Ko ba a hannunka Allah ya sa nasarar ba, idan sunna ta samu nasara, ka ci nasara ko baka ci nasara ba?
Ci nasara.
To akwai munafikin da haushi yake ji. Shugabannin sunna a jihar su za a samu nasara a gina katafaren masallaci na sunna ko katafariyar makaranta ta sunna. Shi munafiki haushi yake ji saboda ba shi ne shugaban ƙungiyar auren ba. Me yasa Allah ya ɗaukaka addini a hannun wani, shi yana ga shi yafi kowa cancanta? Ya kai ka san kai kafi kowa cancanta? Kai da Allah wa ya fi iya zaɓi?
Allah.
Munafurci ya shiga zuciyarka. Da ka ji wannan a ranka, munafurci ne ya shigo. Da ka ji sunna ta samu nasara, ni kai ka ce alhamdulillah, Allahu akbar, ko ina ta samu nasara. Da ka ji addini ya ɗaukaka, yi murna, yi farin ciki. Da zuciyarka ta fara karanta maka karatun banza da wofi, to kai munafikin Allah ne. Munafurci ya saɗaɗo a zuciyarka. Ka kamu da coronavirus, ka kamu da Ebola, wanda ya zo kusa da kai ma sai ka shafe shi. Ka kamu da ciwon labisas irin na Musa Samiri. Yi murna, yi farin ciki.